Kun san mutanenmu akwai gaggawa, akwai son yanzu yanzu. Wannan ɗabi'a ce ta mutanenmu, musamman Hausa Fulani. Muna da gaggawa yanzu yanzu. Ko magani mutum ya ansa zai ce maka, "Malam, bani magani wanda zan sha yanzu yanzu." Wannan gaggawar shi take sa mutum ya je ya amfani da maganin bature wanda zai ƙara masa kuzari. Daga baya kuma sai ya zamanto wannan ƙwayar da yake sha ta bega ta maganin ƙarfi, ko da ya zo ya sha ta nan gaba, wallahi ba zai iya komai ba. Ƙaddara ma yana sha yana samun abin da yake so, to cutarwa ne. Na riga na gaya muku ta yadda kake lalata ɗabi'arka ta asali, ka zama ƙarfinka na ɗabi'a ne na magani. Ga wanda sha'awa take ɗauke musu, yanzu mace za ta kira ka, "Malam, da Allah meye zan sha yanzu yanzu, yanzu yanzu sha'awata ta zo?" Ko namiji, "Bani da sha'awa, sha'awata tana ɗaukewa, me za ka bani na yanzu yanzu?" Yanzu yanzu sai Allah. Amma duk da haka Akarami shine daidai da ku, Akarami daidai da 'yan zamani. Ga na yanzu yanzu, emergency ko na sha'awa. To sai ka saurara, sai ki saurara. Wannan shi muke kira emergency, yanzu yanzu. Duk yadda sanyi ya kama ka, duk yadda kake da matsalar siga, duk yadda kake da hawan jini, in dai sha'awa ce kake so ta yanzu yanzu, emergency mai ƙarfi, tunda ku 'yan yanzu yanzu ne. A'a, ba za a je a yi treatment ɗin ciwon da ya kawo rashin sha'awa ba, yanzu yanzu muke so. To kul ka je ka sha ƙwaya, kul ka je ka sha bega ta bature, sai iyalinka ta haɗa maka wannan. Idan ba ku da sha'awan ku duka, to sai ku haɗa. Idan mutum ɗaya ne, a haɗa mai wannan abinci magani, itatuwa masu sauƙin haɗi kuma su tsokano maka sha'awa yanzu yanzu. Sai ka saurara. Na farko za a samu lemun zaƙi, orange, lemun zaƙi babba guda ɗaya, samun shi a gefe. Na biyu za a samu garin kanumfari, garin kanumfari wato wanda aka daka shi, rabin ƙaramin cokali, to samun shi a gefe. Na uku za a samu garin dabino. Da muna cewa a sa dabino a daka shi, to yanzu an samu garin. In mutum yana buƙatar garin ma sai ya mana magana. Garin dabino cokali ɗaya babba, samun shi a gefe. Na uku za a samu madara ta ruwa gwangwani ɗaya kowace iri, ita ma samun ita a gefe. Na huɗu za a samu zuma, zuma ita ma samun ita a gefe. Waɗannan abubuwa su za a haɗa. Na farko za ka ɗauki wannan rabin ƙaramin cokali na garin kanumfari ka juye shi cikin wannan madara, ka juya. Sannan shi kuma wancan lemun zaƙi za a matse ruwan, a tace shi, sai a zuba a cikin wannan madara wadda aka haɗa da garin kanumfari. Sannan sai a ɗauko wannan garin kanumfari cokali ɗaya sai a zuba. Can an matse ruwan lemun zaƙi an zuba, madara gwangwani ɗaya an zuba, ƙaramin cokali na kanumfari gari an zuba. Sai a ɗauko cokali ɗaya babba na wannan garin dabino sai a zuba. Saura me ya rage? Saura zuma. Sai a ɗauko zuma cokali uku babba sai a zuba. Idan Allah ya sa kina da firij ko kana da firij, sai a ɗan sa shi a ciki ya ɗan yi sanyi kaɗan. Ana son ya ɗan yi sanyi kaɗan, ba da yawa ba. Idan kuma babu firij, aika a siyo miki ƙanƙara ko a siyo ma ƙanƙara. Ka ‘yar ɓalli ‘yar kaɗan sai ka wurga a ciki. So ake ya narke ya haɗe gaba ɗaya, a jujjuya shi. To wannan shi muke kira da emergency. Ka nemi taimakon Allah ko ki nemi taimakon Allah bayan sallan isha'i sakaliya ki kwankwaɗe. To za ki ga emergency na yadda ake kira emergency wanda ya fi ƙwaya, ya fi bega, yanda zai tado miki sha'awa, yanda zai tado maka sha'awa. Ga shi dai abinci, ga shi kuma magani. Ni ne maganin ku. Allah ya sa ku haɗa.